Wa min khasiyati tariqil qaumi, na daga cikin keɓantaccen abin da yake da alaƙa da ɗariƙar sufaye, anna sadiqa minal muridina, magaskaci daga cikin muridan ɗariƙar sufaye, idza dakhala tariqahum, idan ya shiga tafarkin sufanci, ya arifu jami'a mas'alahu alai, duk wani istilahin sufanci wanda za a ce ai wannan sai in kai sufi ne zaka gane, to da ka shiga Shehu Ibrahim ya ce zaka gane. Bil khasiyya, sai ya ce min awwal kadamin yada'uhu fi tariqihim, yana fara shiga ɗariƙa zai san komai a ciki. Ya ce ka hatta ka annahu alwadi'u li dhalika al-istilah wa laysa dhalika li ghairi sadiqin. To ku fito ku karanta da duniya littattafan ɗariƙa wanda muke ta kukan ku fito ku karanta musu, zai tabbatar cewa ku cewa antum minas sadiqin.
Zai tabbatar mana da mariƙa
To alhamdulillah, sufiya wanda ka tabbatar da cewa lallai musalatu sufiya mun ce muku ba mu sani ba ne. So nawa muke zuwa muke gaya muku? Misali, na sha yin misali cewa Malam Abubakar Gumi ya fito yana gaya wa mutane cewa ai sufaye sun ce as-sufi gayatu huwallah, sufi kaiwa matuƙa shine Allah. To da rubuce zai ce mai a'a, Malam Abubakar Gumi, abin da ake nufi as-sufi gayatu huwallah, sufi kaiwa matukan abin da zaka gaya mai ji daɗi shine Allah. Abin da zaka ambata yayi farin ciki ya ji daɗi shine Allah. To kaga wannan lahaja sufiya, musalatu sufiya kenan. Gashi shi ɗaya rubuci ya ce ku kun karanta larabcin kai kun ce ga abin da ake nufi, amma kuma gashi a lahaja sufiya, musala sufiya, an gaya muku abin da ake nufi. Misali irin su karkasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah yake bance ni Shehu Ibrahim bil ilmi, da ilimi, wa tasrifi, da juya al'amura. Wasu al'amura ake nufi a ilimi ko kun shaida? Anas Taufik Ghana ya ce Shehu ya jingina mai Shehu, ya ce Shehu Ibrahim mai ilimi ne. Kuma kun shaida Shehu Ibrahim mai ilimi, ba ma ku ba. Rabitatu Alamil Islami tun zamanin Bin Baz, Saudiya ta shaida Shehu Ibrahim mai ilimi ne, domin shine mataimakin malamin duniya a zamanin. Malamin da shine lamba 1 a duniya shine Bin Baz, mataimakinsa shine Shehu Ibrahim. Lokacin da za a matsar da makamin Ibrahim daga inda yake, ana neman ra'ayin malaman duniya, har Shehu Ibrahim daga Senegal sai da Saudiya ta aika mai cewa ya za a iya matsar da makamin Ibrahim daga inda yake ko a bar shi a wurin. Shehu Ibrahim ya littafi Ibqa Sabilus Salam fi Ibqa'il Maqam, hanyar zaman lafiya ku bar makamin Ibrahim inda yake. Kuma aka duba littafin malaman duniya, kuma aka ɗauki ra'ayin Shehu Ibrahim saboda Shehu Ibrahim malami ne. To zancen ilimi ya ƙare a wurin Shehu Ibrahim, ba mai jayayya a cikin Shehu Ibrahim ba malami ba ne. Karkasa ne bil ilmi wa tasrifi, wa tasrifi da juya zuciyan mutane. Me ma'anar juya zuciyar mutane? Zuciyan makiyin annabi ya dawo masoyin annabi. Shehu Ibrahim ya da kai duk yanka da musulunci, wallahi sai ka sa addinin musulunci. Ɗaya ɗaya kun mutane ne Shehu Ibrahim ya ci karo da su ba su shiga musulunci, irin su Papa Roma, irin su Yakubu Gowon. Amma in dai Shehu Ibrahim zai haɗu da kai, to Allah ya bashi tasrifin juya zuciya daga kafirci zuwa musulunci. Sannan in kai makiyin annabi ne, in Shehu Ibrahim ya haɗu da kai, Allah ya bashi juya zuciya daga wannan halin ta ƙiyayyen annabi ta dawo soyayyen annabi. Ko ɓarawo ne, ɓarawo ba ya zo gidan Shehu Ibrahim sata yake, amma a ƙarshe sai da ya zama almajirin Shehu, masoyin manzo Allah, ya daina sata. To shine ma'anar karkarsa ne bil ilmi wat tasrif. Kaga mustalah sufiya kenan. In qultu kun yakun bilatas, daga nace Allah a canza wani daga halin da yake yanzu, ga Allah ya tabbatar da haka bila taswifi, ba tare da sai an jima ba, ba saufa, yanzu yanzu Allah ke yi, amma ba wai Shehu Ibrahim din ne ke yi ba, Allah ne ke yi. To kaga wannan mustalatu sufiya kenan, muna zuwa muna bayani. Sannan bari in ƙara maka wani bayanin mustalatu sufiyan. Baffa Hoto na karantawa a cikin Jawahirul Ma'ani: fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fa ma abada wala sajid illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Dukkanin mai bauta, dukkanin mai sujjada ga wani Allah a zahiri, ba kowa ya masa sujjada ba, Allah ya ma. Sai Baffa Hoto ya ce wai Shehu Tijjani ya ce mai bautan gunki ma Allah ya bauta ma. Ana magana akan zahiri ne wannan. Me Shehu Tijjani yake nufi? Shehu Tijjani ya kawo ayan walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi an wa karha wa zilaluhum bil gudui wal asali. Wannan ma ba magana ba ne mai iskali. Yace dalilin da yasa nace fa kullu abidin aw sajidin li ghayri llahi fi zahiri fa ma abada wala lillahi tabaraka wa ta'ala, saboda lokacin da ya je yana bautan gunki ne, ya sa goshin shi a ƙasa yana bautan gunki, jikin shi da zuciyar shi tana bautan gunki, amma ruhin shi Allah yake bauta ma, shi bai sani ba. Shi ne abin da ake nufi. In mai bautan shanu ne, shi da jikin shi da ran shi yana ganin shanu yake bauta ma, amma ruhin shi na bauta ma Allah ne dole karhan. To wannan ma ina wani iskali a ciki? To saboda ku zo wajen mu irin wa'annan abubuwan, wallahi tallahi za mu warware muku.
Saboda haka 'yan uwa, bari in ƙara barin ku da shi kamun mu dira kan wani issue ɗin kuma.
Kuna cikin magaskata a cikin tafiyar ɗariƙa. Shirunku yana nuna ku kanku ba ku yarda da gaskiyarku a cikin ɗariƙa ba.
Kuma malam, ka san wani abu?
Wannan ƙalubale na farko. In wannan ba za ta samu ba, ku buɗe ƙofa, ku ba mu dama. Gaɓoɓin da muke da damuwa da su a cikin littattafan ɗariƙa, ku ce mu kawo muku guda 20, warware, mu ƙara kawo muku 20, warware, mu ƙara kawo muku 20, warware, kai goma goma. Ku fito ku mana wannan, alal aƙalli masu sauraron mu suna ji, kuma masu sauraron ku suna ji. Wannan zai warware da yawa daga cikin matsaloli.
Zai warware.
Kuma zai hana da yawa daga cikin kace na ce.
To, alhamdulillahi, wani abu da ka nema Malam Anas, tun kwanakin bayan mun yi magana da shi Malam Kakisu, wannan zan dawo kai shi a cikin bidiyon, wataƙila ba ku ji ba inda ya ce min boka. Kakisu ba, zan dawo kanka. Amma kamin in dawo kanka, in tabbatar maka da waye boka a cikin littafin ku. Ibn Taymiyyah shine babban boka. Kamin in dawo kanka Kakisu, Malam Anas, mun yi magana da su kwanakin baya, sai shi Malam Kakisu, tun da ya san bai kwari ba sosai, ya ce yana so a yi haka, a gabatar da haka, amma sai dai a haɗa ni da kai Malam Anas. To ni kuma tsakani da Allah, baka mun baka kwarin da zan zauna da kai Malam Anas. Na tabbata da Allah in muka zauna da kai, wallahi tallahi ba alfahari nake yi ba, wallahi ba za ka iya dagan ba. Na tabbata da Allah, saboda a ka'idoji na nahawu, a ka'idoji na sarfu, duk zan a ka'idoji na arabiya zan ta kakkama ka. To kaga biya in zaka zauna da mutum, ka zauna da tsaranka, ka zauna da tsaranka. An fahimta ko? Wanda in dai irin wannan tattaunawan ne, tsakani da Allah, kai Malam Anas ba tsara na ba ne. To dalili kin da yasa su Malam Kaki suka ce wai suna son su haɗa zama tsakanina da kai, a shekaru kai ba sa'ana ba ne, a gogewa a cikin abin da ya shafi wannan tattaunawa akan abin da ya shafi addini kai ba tsara na ba ne, a ba alfahari ba, a ilimi kai ba tsara na ba ne. To nace in dai har suna son haka, sai dai shi da kanshi in yi maneji da shi Malam Kakisin da shi kuma Alkanawi. Nace in yi maneji da su, in yi maneji da su. Amma ga sako na izuwa gare ka, in ka yadda, zan iya yadda a manejance in zauna da ku har da kai a ciki, amma fa duk inda kai kuskure ba zan bari ka wuce ba, ko a karatu sai na gyara ma, in ka yadda da wannan. Kuma sai ka amsa ma duniya cewa kuskure ne. In muka zo wajen zan maka li'irabi, in ce wuri kaza ka karanta shi a kaza kuskure ne, ba haka yake ba, saboda haka ma'anar shi ta canza kuma fassarar shi ya canza. In ka yadda da wannan, insha Allahu rabbi zan yi maneji in zauna da kai. Amma wallahi muka zauna da ku za ka sha mamaki, ba alfahari nake maka ba. Wannan kenan. Amma bayan da za a yi ka naushe ni ka ce ka rama. Yanzu ka ce kana so mu zauna ku turo matsaloli guda 10 mu warware. A'a, to ai sai dai in kun turo 10, mu ma ga littafin ku, sai mu tura muku 10. Shirka da kafircin da ke cikin wannan littafin, da bautan Ibnu Taymiyya, da mai da Ibnu Taymiyya Allah, da mai da Ibnu Taymiyya ya fi manzo Allah, muna da irin su wa ayanta mawjudan ta'ala sifatu. Tunda Malam Lawal Triumph tun farko ya ce duk abin da ka gani a cikin littafin nan maganan Abdulhadi ne, shi ya wallafa, shi ya rubuta. Muna da wannan maganan na Malam Lawal. Kaga babu wanda zai zo ya ce a ai wannan littafin ba na Abdulhadi ba ne, ai ba a'a, Malam Lawal Triumph ya tabbatar da duk abin da ke cikin littafin nan ɗalibin Ibn Taymiyyah Abdulhadi shine ya rubuta, ya tabbatar da wannan. To akwai shirka da kafirci da zindiƙanci da mai da ibn da ba Ibn Taymiyyah matsayin Allah, irin su wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahabuwan bi ainil basirati. Ibn Taymiyyah kaga Allah, kun ce annabi bai isi ga Allah ba, amma gashi a cikin littafin nan kun ce Ibn Taymiyyah ya ga Allah saboda shine annabin ku. Kun ce annabi, kun ce ba a ganin manzon Allah, ya ce wa shahadta mabuban, kaga annabi Muhammad bi ainil basirati, da idanu na basira, ba a bacci ba. Ibn Taymiyyah ya ga Allah ido da ido, Ibn Taymiyyah ya ga annabi ido da ido. To mu ma sai mu zo, in kuka ba mu 10 sai mu ba ku 10. Ba za a tsallake ba. In mun warware naku, in mun warware namu, to ba za a je ko ina ba sai kun warware naku. Wannan kenan. Sako na ya kare zuwa gare ka Malam Anas. Na yi maka bayani irin naka saboda kana da natsuwa kai a ciki, irin su Alkanawi da sauransu duk ka fi su natsuwa. Na maka wannan kyakkyawan zaton, shi sa ne maka amsa da irin yaren da kai. Kai kuma Kaki su, ina so in sanar da kai, Malam Anas, a cikin magana ka ce mun boka.
Kuma duk wanda kace mu boka, kace mai arni ne, kafiri. Ko manzo Allah ce man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha aduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwan shi kafiri, kalman kafirin za ta yi ta yawo, za ta koma in ta samu wanda aka ce wa kafirin ba kafiri ba ne, za ta dawo kan wanda ya faɗa kafirin nan, to ta zauna a kansa. To ni mai ɓarota ba wanda ya taɓa ga ina aikin kafirci. Hasali da'iman ni limami ne ma a masallaci. Bayan haka ka tabe Malam Musa zai gaya maka, yakan wuce da mota ya gani ina ba da karatu a zaure na addini, karatun zaure. Bayan haka duk duniya ta shaida cewa masoya manzo Allah ne, amma ka ɗauki kalman bokanci ka ɗaura mu. Dalili ko saboda ina yin ruƙiya, ina ƙoƙarin raba mutane da alzaluman aljanu, wanda Allah yake gaya mana wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wasu daga cikin mazajen aljanu, mutane su suke neman tsari da aljanu, sai ƙara ma aljanu girman kai, suka rena mu, domin su suna ganin mu wa maganin su. Da kuma addini ya tabbatar da cewa ma anzalallahu dan illa anzalallahu shifa. Annabi ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da saukar da maganinta. Idan aljani ya kama mutum, akwai hanyar da ake bi a raba shi da shi. Raba mutum da abin da ya zama cuta ne ma samun lada ne, amma ka buɗe baki ka jefa wannan kalma a zuwa gare ni. To malam Kakisu, in baka manta ba, babban boka in dai yin mu'amala da aljanu bokanci ne, to Ibnu Taymiyya shi ya fara wannan bokanci, shine babban boka. Ibnu Taymiyya ba shine babban boka in dai mu'amala da aljanu, Kakisu, to babban boka malamin ka Ibnu Taymiyya. In baka manta ba, na taba ina program a Isha FM, ka shigo, na kama ka, na damƙe ka, na nuna maka bokanci a cikin littafin ku, na nuna maka bokanci a cikin littafin ku. Ibnu Taymiyya na mu'amala da aljanu. Eh, kuma shi mu'amala da aljanu ta hanyar koransu a cikin ɗan adam, malaman ku sun yi wallafe wallafe littattafai a haka, abu ne jaiz. Amma kai da yake baka binciken karatu, Kaki su, jahili ne kai, murakkabin jahili, wanda kai ma ina baka shawara ka koma makaranta, musamman ɓangaren nahawu. Baka iya nahawu ba, Kaki su, wallahi baka iya nahawu baka koma makaranta. Alkanawi ɗaliban ka har ya fi ka fahimtar nahawu. Eh, kana cewa dai ɗaliban ka dai, amma wallahi ya fi ka fahimtar ilimi Alkanawi ba. Ka koma makaranta, kai ma anta da ifin fin nahwi, kai mai rauni ne a cikin nahawu, wanda kai ma duk ran da ka shiga hannuna, wallahi tallahi zaka sha mamaki. Eh, zaka sha mamaki, Kaki su, zaka sha mamaki. Eh, zaka sha mamaki, Kaki su, duk ran da ka shiga hannuna, wallahi tallahi zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. To zancen mu'amala da aljanu ko kuma samuwan aljanu ko kuma abin da aljanu suke yi, duk Ibn Taymiyyah yayi magana. Duba duba cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah yake cewa lam yukalif ahadun min dawa'ifil muslimina, wallahi bai yi saɓani ba mutum ɗaya daga cikin ɓangarorin musulmai gabaki ɗaya fi wujudil jinni, ba wanda ya saɓani cewa akwai aljanu. Wala fi anna Allah arsala Muhammadan ilaihim, ko kuma Allah ya aika manzon Allah zuwa ga aljanu, babu wanda ya saɓani. To tunda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da akwai aljanu, kaga duk abin da akwai shi za a iya mu'amala da shi kenan. To bari mu tafi cikin littafin malaminka. In ana maganar bokanci, to shine babbar katoton boka Ibn Taymiyyah. Farko Ibn Taymiyyah shi da yake ganin har rubutun aljanu, aljani ya rubutu ya gani. Akwai bokancin da ya fi cewa yanzu in ka ce mai fito maka da rubutun aljanu, Kaki su zai fito. Gashi a cikin Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah ya ce wa qad ra'aytu kaddal jinni ghayra marratin wa fihi kalamun min kalamil jinni. Ibn Taymiyyah ce qad ra'aytu kaddal jinni, wallahi na ga rubutun aljani, gaira marratin, ba so ɗaya ba, ba so ɗaya ba. Wa fihi kalamul jinni, a cikin wannan rubutun akwai magana, wa fihi kalamun min kalamil jinni, akwai magana cikin maganganun aljanu. In ana maganan bokanci, ga babban boka da yake ganin rubutun aljanu. Ibn Taymiyyah ba ma wai ya kore su a jikin mutane ba, a'a, ya ga rubutun su. Kar ka manta sanda na kama ka Isha FM akan wannan kadiyar a cikin littafin gurwa, kai ka fara bindin bindin wa kake da suna ne, Kaki su. To bari in ƙara tabbatar maka, Ibn Taymiyyah shi ya tabbatar mana in dai bokanci ne, shine babban boka, domin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ana mu'amala da aljanu. Ibn Taymiyyah ce wastikdamul insi lahum misl istikdamil insi lil insi bi shay. Ibn Taymiyyah ya ce mu'amala mutum da aljani kamar mu'amalan mutum da mutum ne. To amma da yake kai jahili ne, Kaki su, jahili ne, gashi malamin ka ya tabbatar da za a iya mu'amala da aljani. Yadda za ka yi mu'amala yanzu dai ina mu'amala da aljani ba laifi ba ne, in dai mu'amala mu bata saba ma addini ba. In ga aljani in yi magana da shi, in aike shi, babu laifi.
Gashi in dai kuma akwai laifi, malamin ka Ibnu Taymiyya shi ya tabbatar da wannan bokancin. Gashi a cikin littafin ku Majmu'ul Fatawa. Gashi idan babu wannan abun a cikin Majmu'ul Fatawa, ka zo ka ce mun babu. In akwai wani malami da ya isa a cikin Wahabiyawa ya ce Ibnu Taymiyya bai rubuta wannan ba, ya fito ya kareta ni mana. Na sha karantawa, kun san abin da cikin littafin ku. Don ana maganar bokanci, Kakisu, malamin ka Ibnu Taymiyya shine katotan kasir gumin boka, kai kuma katotan kasir gumin jahili. Kakisu, malamin Alkanawi, wanda wallahi al'azimu ba wai larabci ba, Kakisu, baka isa ka karanta littafi shafi ɗaya ba wasali ba a gabana. Wallahi ba za ka iya ba. La shafi ɗaya ba wasali, kai rabin shafi ba wasali ba za ka iya karanta. Saboda kan ina maka gori yadda na ma Malam Anas gori. Bayan Malam Anas akwai malaman Wahabiya wanda ba zan kama sunayensu ba, wanda ni nake musu gori suka koma suka koyi karatu, wallahi kuma gori na ya amfane ku. To kai ma ina maka gori. A cikin mulahaza da ne na gano ba ka da ilimin nahau ko kaɗan, Kakisu. Ba ka da ilimin sarfu ko kaɗan, Kakisu. Ba ka da ilimin Arabiya ko kaɗan. Abin da kaɗan sani shine ɗan ƙira'a Ƙur'ani da tajwidin Ƙur'ani. Da ka tsaya a nan shikenan. Irin malami ne na Islamiyya, baka karatun zaure ba, baka karatun zamani ba, baka akademiya ba, kai karatu ne kawai irin na shan ruwa haka, shine zaka fito fagen ko. To kada ka bari in shaƙe ka, malam Kaki su. In na shaƙe ka zaka sha mamaki, zaka sha mamaki, zaka sha mamaki. To gashi sai Ibnu Taymiyya ce na farko, minhum man yastakdimu fil muharramat. A cikin mutane akwai masu yin mu'amala da aljanu cikin abin da Allah ya haramta, wal fawahishi, da alfasha, wa zulmi, da zalunci, wa shirki, da shirka, wal qawli ala Allah bila ilmin, da kuma yin magana ga Allah ba tare da sani ba. Wa qad yazunnuna zalika min karamatu salihina, kuma suna ganin wannan karama ne na mutanen ƙwarai. Wa inna ma huwa min af'ali shaytan, amma ake shedanu ne. Mun ji hali na farko. Sai Ibnu Taymiyya ce hali na biyu, wa minhum man yastaqdimuhum fil umuri mubahatin. A cikin su akwai wanda suke mu'amala da aljanu ta al'amarin da ya halatta. Al'amarin da ya halatta, ashe mu'amala da aljani akwai hanyar da ta halatta. Idan na zo ina ruqiya, ayoyin Qur'ani nake karantawa, ina bokanci a nan? In ban da tsabagen san zuciya irin naku na Wahabiyawa. Ka karanta ko yau ɗin nan daga Kebbi State akwai mutumin da na mamata shurkiya, ni ina Kaduna, shi yana Kebbi. Aljanu suka tashi ta waya, muka yi magana da su tun suna halin ba za su fita ba. A ƙarshe sai da muka yarjejenin cewa za su fita, kuma wallahi yana ji na a yau da daddaren nan. Kuma suka fita daga jikinta sun daina cutar da ita, na samu lada. Aiki ne na lada. Amma saboda tsabagen manafinci na Wahabiya, wanda aikin aljani da ruqiya a Najeriya ma wa aka fara sani da su in ba Wahabiyawa ba? Su suke buɗe shago wai Islamic Medicine Center, a rinka kawo mata suna masa ruqiya, kuma har gobe suna yi. Akwai manyan malamai a Kaduna yanzu wanda na san aikin su kenan ruqiya. Suna nan da yawa, ƴan Izala Wahabiyawa, wanda har gobe aikin su kenan, da shi suke cin abinci. Gara mu muna da sana'a, sana'o'i ma, wanda ya san muna da sana'o'i. Wani abu muna yin shi ne fa taimakon al'umma. Allah ya ba mu ilimi. Man su'ila an ilimin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bil jam min nar. Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye, ran alkiyama za a bai linzami da linzamin wuta. To bari ka ji Kaki su, ga bokanci nan. In ana magana bokanci, malamin ka Ibnu Taymiyya shine kasir gumin boka, kai kuma kasir gumin jahili. Yawwa, da irin lahajar da kai, ai ka san waye mai barota. Da irin lahajar da kai da ita zan maka magana. Malam Anas yayi magana da mutuntawa da darajawa da hankali. Kai ga jikin amma kuma ba hankalin. In ba haka ba, mene a cikin magana zaka kalle za ka buɗe baki ka ce boka? Bacin boka gashi nan katon boka Ibnu Taymiyya shi da yake. To bari ku ji ma yan uwa. A cikin mutane akwai wanda yake aiki da aljani fi umurin mubahatin, a cikin al'amuran da suka halatta, imma ihdaru malihi, imma ya sa su kawo mai dukiya. Yanzu misali yadda ake cikin wannan yanayin, ka tara kuɗin ka, EFCC suka tare gidan, ba yadda za ka yi. To akwai yadda ake mu'amala da aljanu ka sa su je su ɗebo, iji Ibnu Taymiyya. In aka samu 419 a cikin irin wa'annan, to Ibnu Taymiyya shi ya koyar, gashi shekara 600 da wani abu yanzu da rasuwarsa. Ibnu Taymiyya ya koyar, gashi zaka iya sa aljani ya ɗebo maka kuɗi ya kawo maka. Wannan ba bokanci ba ne? Au dalalatin ala makanin fihi malun, ko kuma ka sa aljani ya nuna maka inda za a samu kuɗi sai a ɗebo. Yanzu misali masu aikin zinari ɗin nan, akwai yadda ake yi a nemi aljanu sai su ce wuri kaza akwai zinari, sai a je a ɗebo. Ibnu Taymiyya duk ya koyar. Gashi a cikin littafin nan. Wannan usalis, nau'i na uku, ya ce an yasta'amilahum fi da'atillah wa rasulihi. Ana aiki da aljani ta ɓangaren bin Allah Da bin manzon Allah, da'a ga Allah, ga da'a ga manzon Allah. Kama yasta'milu insanu fi misli zalika, kamar yadda mutum yake aiki cikin bin Allah. Wa ya'muruhum bima amara Allah bihi wa rasuluhu, mutum ya umarci aljanu su aikata abin da Allah ya ba da umarni, abin da manzon Allah ya ba da umarni, duk inji Ibnu Taymiyya. An fahimta? Wa yanhahum amma nahahum Allah an wa rasuluhu, kuma ya hana su abin da Allah ya hana kuma su hannu. Ni ɗin nan aljanu nawa na musulantar da su, da shigar da su addinin musulunci? Aljanu nawa ne? Aljanu nawa wanda suka shiga addinin musulunci a hannuna? Ba za su yi rugu ba. Wa nawi zalika, an fahimta ko? Kama ya amurul insu, kamar yadda kama wayan hahu, kama ya amurul insu, kamar yadda mutum yake ba da umarni, wayan hahun ko mutum yake hana su. To saboda haka in ana maganar bokanci ne, kaki suka na cikin littafin ku. Saboda haka ya ku Wahabiyawa, kifi na garin ku mai jar koma, kamar yadda kuke tahaddi muna tahaddi a gare ku. Malam Anas, man ansa tahaddinka. Eh, ba wai a jefo ba. In kuna so a zauna ma gaba da gaba, za a zauna gaba da gaba, ba laifi ba ne. Mu nuna muku, ku nuna mana, mu warware, ku warware, shikenan. Jama'a za su gane. Mu da ba muna buƙatar haka yi. Kar ka manta, so nawa ina neman haka daga gare ku. Buɗan bakin mai gemu a makogoro me ya ce? Ni na zo Kano na neme ku, amma kun ki bari mu haɗu. Bayan na je na shaƙe babban Hotoro, komawa na bi din na neme ku. Na nemi Alkanawi, na neme ka kai Malam Anas, na kira ka nace ina son ka haɗa su mu zo mu zauna, amma kun ki. Sai bayan na bar Kano tukuna mai gema a makogoro yazo yana bada labarin wai na neme su a zo na, ba su zauna da ni ba. A to bara ku zauna da ni ba, yanzu kake sanya ni a cikin mutanen da in mun isa ka tabbatar da muna ba da karatu akan abin da ya shafi addini, kuma ka tabbatar da cewa muna ba da kariya a cikin wannan ɗariƙa. Saboda haka yan uwa, wannan takaitaccen bayani ne zuwa ga Wahabiyawan Najeriya da kuma na Kano gabaki ɗaya. Nan za mu dakata, sai na ji menene martanin da za ku dawo da shi. Assalamu alaikum.